Jami'an tsaron Najeriya sun samu wata gagarumar nasarar da za a iya cewa an jima ba a ga irinta ba a yaƙi da suke da 'yan bindiga da suka addabi arewa maso yammacin Najeriya. Dakarun Operation Fansan Yamma ne a wani haɗin gwiwan hari ta sama da ta ƙasa suka kashe 'yan bindiga aƙalla kusan mutum 100, ciki har da manya-manyan zakakurai jagororin 'yan bindiga da suka haɗa da Kacalla Iliya Sarki, ɗan shahararren shugaban 'yan bindigan nan wanda aka jima ana neman sa ruwa a jallo, Ado Alero. Wani nasara ta faru ne kuwa a wani samame da aka yi a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. Majiyoyi masu inganci kamar yadda suka tabbatarwa suka zola makama sun tabbatar da cewa harin ya gudana ne a ƙauyen Munhaye da ke bayan Kuncin Kalgo. Ya yi mummunar illa ga 'yan ta'addan waɗanda suka jima suna addabar jihohin Zamfara, Katsina da ma wasu sassan Kano. Majiyoyin sun ce artabin ya fara ne tun da yammacin ranar Asabar. Aka ɗauki awanni sama da 10 har zuwa wayewar garin Lahadi ana ba ta kashi tsakanin sojoji da kuma waɗannan 'yan bindiga. Yaƙi ya yi yaƙi har sai da ta kai Ado Aleru ya tara manya-manyan mayaƙa da manya-manyan bindigogi waɗanda suka hayo babura sama da 300 domin tunkarar waɗannan sojoji ko za su yi galba da su. Amma ina, cikin ƙwarin gwiwa sojojin nan tare da sauran 'yan sa-kai sai da suka yi fata-fata da su. Daga cikin waɗanda aka kashe akwai Kacalla Iliya Sarki, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan jagorori wajen wannan ayyuka na ta'addanci, kuma babban kwamanda a dabar Ado Aleru, sannan kuma ɗan Ado Aleru ne na cikinsa, da kuma wasu mayaka irin su Dogo Sule da kuma Iliya Mai Rasha. Iliya Mai Rasha dai shine ya karɓi jagorancin wata daba bayan kashe wani babban ɗan bindiga a watan da ya gabata, wanda shi ma mun kawo muku rahotonsa, mai suna Alti. To Iliya Rasha shine ya karɓi jagorancin wannan daba, to shi ma dai ya bakunci lahira a wannan artabu. Sai dai a wannan artabun 'yan sa kai bakwai su ma Allah Ubangiji ya karɓi rayukansu. Shi kuwa Kacalla Iliya Sarki, wanda muka ce ɗan cikin Ado Aleru ne, na daga cikin manyan kwamandojin 'yan bindiga mafiya haɗari a arewa maso yamma, wanda ake dangantawa da hare-hare masu yawan gaske, sace-sacen mutane da kuma satar shanu a jihohin Katsina da Zamfara. An taɓa kama shi a zamanin mulkin tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari, amma daga bisani mahaifinsa Ado Aleru ya sace wasu manya-manyan 'yan sanda, inda ya tilasta wa jami'an gwamnati yin sulhu ta sa aka sake shi ala dole. Kwanaki 4 rak kafin kashe shi, bayanai sun nuna cewa ma har ya ziyarci jihar Kano domin satar dabbobi. Kuma kisan nasa babban nasara ne ga jami'an sojojin Najeriya, sa'annan babbar koma baya ne ga ayyukan ta'addanci a yankin. Ga ƙarin bayani kan wannan nasara da wani mazaunin ƙauyen ya yi wa.
An samu nasarar kashe fiye da ɓarawo 80 zuwa 100.
Tsakanin yammacin jiya Asabar da kuma zuwa wayewar garin yau Lahadi.
Zuwa jiya Asabar zuwa wayewar sahe yau.
Waɗanne kalar jami'an tsaro ne suka gudanar da wannan aiki?
Wannan kalar jami'an tsaro, akwai jami'an tsaro ne waɗanda muka yi sani da waɗanda ake ce ma 'yan Maiduguri ɗin nan, akwai sojoji, akwai mobile.
Muna tare da wani bawan Allah mazaunin yankin karamar hukumar Tsafe a jihar Zamfara. Malam, barka da wannan lokaci.
Barka dai, Abdullahi.
Akwai wasu labarai da ke yawo musamman a kafafen sada zumunta da ake magana cewa kamar an yi aron gama tsakanin jami'an tsaro da kuma ainihin barayin daji ko kuma 'yan bindiga. Wani ƙarin haske za ka yi mana musamman a wannan yanki na karamar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara?
To alhamdulillahi, lallai wannan aron gama ta faru jiya da misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 5:30 na maraice a garin Kuncin Kalgo da ke ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, tsakanin jami'an tsaro da hilanin daji bandit. Kuma an daɗe tun daga ƙarfe 5 na maraice har zuwa sahi ƙarfe 5 na asuba ana artabu tsakanin jami'an tsaro da waɗannan 'yan bandit na daji.
Kana bayanin cewa misali kila tun daga ƙarfe 5 na maraicen Asabar har asubar wayewar garin Lahadi ɗin nan kenan.
Kwarai da gaske.
Kamar misali daidai ina ne wannan lamarin ya faru inda aka yi artabun?
Wannan abun ya faru ne bakin garin Kuncin Kalgo, bakin garin Kuncin Kalgo da ke karamar hukumar Tsafe. Tun da aka fara wannan al'amari, mu dai nan yanki namu na Kuncin Kalgo, wanda mutanen nan suna cikin dajin Mahaye, tun da wani al'amari ya fara, Allah ya kawo mu wannan jaraba, ba a taɓa samun nasara irin wannan lokaci ba.
Wace irin nasara ce aka samu?
Duk wani babban Wani babban ɗan ta'adda da ke yankin nan, Allah ya sa an samu nasara, jami'an tsaro sun kashe shi. Tun daga shi babban ɗan shugabansu wanda ke nan yankin, wanda aka yi sani da Ado Aliyu. Lalle babban ɗan shi wanda aka taɓa kamawa, wanda jami'an tsaro suka tsare a Katsina lokacin aka sa kuɗi ana neman mahaifin shi, lalle wanda ake kira Sarki, shi kanshi an kashe shi.
Banda shi kuma sai suwa da suwa ne misali kila daga cikin giga-gigan?
Akwai wani shi ma Kacalla wanda ya matsa mutane, wanda ko kwanan nan akwai garin da ya sa taron naira miliyan 12 aka biya shi, shi kanshi wanda ake kira Dogo Biki, shi ma an kashe shi. Akwai wani Kacalla shi ma wanda ya matsa ma al'ummar wannan yanki, wanda duk kusan abubuwan da ake yi kan titin nan tsakanin Huntuwa zuwa Gusau yana ɗaya daga cikin waɗanda ke jagorantar tar wannan titi, wanda ake kira da Mai Rasha, shi ma an kashe shi. To alhamdulillah an samu nasarar kashe fiye da ɓarawo 80 zuwa 100.
Tsakanin yammacin jiya Asabar da kuma zuwa wayewar garin yau Lahadi.
Jiya Asabar zuwa wayewar sahe yau.
Waɗanne kalar jami'an tsaro ne suka gudanar da wannan aiki?
Wannan kalar jami'an tsaro, akwai jami'an tsaro ne waɗanda muka yi sani da waɗanda ake ce ma 'yan Maiduguri ɗin nan, da akwai sojoji, akwai mobile.
Na 'yan sanda kenan.
Na 'yan sanda. Lalle duk jami'an tsaron da ake buƙata wurin nan jiya sun ba da gudunmawa, sun ba da haɗin kai.
Yanzu misali kai lokacin da abin ya faru kai kana ina?
Lokacin da abin ya faru ni ina ƙaramar hukumar mulkin Tsafe.
Ta yaya ka samu duk waɗannan bayanan haka?
To wannan gari ni kaina ɗan garin nan ne, na aka yi nan nake yanzu haka, ko da abin ya faru iyali na suna can sun tafi.
Ya nisan kilomita yake misali daga garin Tsafe zuwa ainihin ita Kuncin Kalgo ɗin?
Daga garin Tsafe zuwa Kuncin Kalgo kilomita 30 ce daidai.
Amma misali kila yaya yanayi yake a yanzu bayan da aka yi wannan artabu tsakanin jami'an tsaro da su waɗannan 'yan bindiga?
To yanayi kan mutane na cikin farin ciki da jin daɗi. Mutanen wannan yanki suna cikin farin ciki da jin daɗi domin waɗannan mutane da na lissafo maka su suka hana mutane zaman lahiya, sun tarbe hanya yanzu haka tsakanin Kunci zuwa Ɗan Jibga kilomita 5 ce, amma an yi wata 2 ba mai iya zuwa. Duk kasuwancin da a yankin nan ya tsaya, komai ya tsaya. Kwana 4 da kai su, kwana 4 da kai su aka kai su, sai dai aka waye gari garin Kuncin Kalgo kawai a ga jami'an tsaron nan, kuma suna da yawa, akalla sun kai mutum 500.
Su adadin jami'an tsaron?
Adadin jami'an tsaron waɗanda aka fara kaiwa. Zuwan su ne yasa shi shugaban su Ado Aleru ya yo gayya domin su zo su tunkari waɗannan jami'an tsaro da aka kawo.
Wataƙila ta dalilin haka ne aka samu nasara har aka hallaka waɗannan da dama ɗin.
Aka samu nasara aka halaka waɗannan mutane dama. Kai jiya har jirgi kwana yana a yankin nan.
Wato jirgin sojoji na sama.
Jirgin sojoji ƙwarai da gaske. Alhamdulillah mutane na farin ciki, an samu nasara sosai. Muna godiya da wannan aiki da aka yi. Ubangiji Allah shi ƙara ma wannan jami'an tsaro ƙaimi. Allah shi ƙara taimakon su. Yanzu haka suna nan bakin daga.